Dukiyar Marayu kashi na biyar, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ta yi shiru tare da zara ido, ya kuma nanata tambayan da ƙarfi. Ina miki magana Safiya, wa kika sa aka kashe? Gaba ɗaya ta tsure don bata taɓa ganin Junaid cikin wannan yanayin ba. Ya cakume ta, Safiya, ki ba amsa. Ta ce ni na sa a kashe Zubairu. Ya ce mene? Safiya, kin san abin da kike faɗa kuwa? Ta ce eh, na sani, tabbas na san abin da nake faɗa. Na yi ne don kai da yaranmu, domin bautan da kake mishi yayi yawa, sai yasa na sa a kashe shi don ka mallaki dukiyar shi. Ya ce Safiya, kin cuce ni, kin gama da ni. Tabbas dan kuɗi ina son kuɗi, amma ba irin son da kike zato ba. Safiya, tun da na haɗu da ke kina nuna min kuɗi kike so, duk hanyar da zan yi in same su ina bi dan in faranta miki, amma ba kya gani har satan kuɗin mutane na shayi don in kawo miki abin da kike so ki ji daɗi, amma duk a banza. Ba kya ganin daraja na, ba kya mutunta mahaifiyata, a gabana zaki ci mata mutunci, duk da ita ma inna kaman har da sa hannun da kike min abin da kika ga dama. Hakan bai ishe ki ba har sai da kika sa aka kashe dan uwana. Safiya, baki da imani, kina mace har zaki iya turawa a kashe wani? Tabbas ba zan bar ki ba, dole a hukunta ki. Ta yi wani uban dariya ta ce ka gama? To bari ka ji, duk da ka san ni na kashe dan uwanka, babu yanda za ka yi idan ka kai ƙarana a kan ni na kashe shi. Kar ka manta kowa san kai ka mallaki dukiyar shi, kamar da 'ya'yan shi kaman bayi. In ka faɗa hakan kana ganin za a yarda? Bayan haka bari ka ji hujja na biyu. Ta ɗauko wayanta ta sa mai rikodin ɗin firansu shi da ita da suka yi wajen shekara 10 da suka wuce. Junaidu, wa kake zargi akan kashe Zubairu? Oho, ai da ba a kashe shi ba, ni sai na kashe shi. Wannan uban dukiyan haka, amma da na zauna ina ta wahala. Safiya ta kwashe da dariya a nan rikodin ɗin ya tsaya. Ta kalle shi ta ce wannan kuma mai zaka ce? Zufa ne ya fara zubo mishi, ya ce Safiya, ke ma kira ce, ke ba matar aure ba ce, tar da halinki, bana buƙatar sake zama da ke. Ta yi sauran dakatar da shi da faɗin kar ka kuskura bakinka ya furta kalmar da zai da na sani. Wallahi idan ka furta abin da kake son faɗa sai na saka wannan abin kowa ya ji, babu mai kwatanka sai Allah. Ya fara ƙoƙarin ƙwace wayan, ta sakar mai wayan tana dariya ta ce ka ɗauka ni wawiya ce ban da wayau? Tabbas kamar na san za a yi haka. Na ya plate na recording ɗin na ajiye saboda rana irin wannan. Tabbas masu magana sun yi gaskiya, namiji ba shi da tabbas. Duk wannan halaccin da na ma baka gani ba? Inda ba dan ni ba da yanzu kana ƙauye talauci na neman kashe ka. Lokaci ɗaya ji ya tsane ta kuma ta bashi tsoro. Duk irin yadda na kai da mugun hali ba zan iya kashe mutum ba. Tabbas ya kamata na yi taka tsantsan da Safiya, domin masu iya magana kan ce hanyar lafiya a bita a sannu. Ta ce ka ja mota mu ce. Haka ya sa mota ki ya tayar, jiki babu kwari suka nufi gida. Suna shiga haraban gidan ya fice ya fita. Ta ce ya bata ki, bai ko kalle ta ba ya jefa mata ki ɗin. Ta shiga ta tayar sai gidan ƙawarta Zainab. Ta yi rashin sa'a bata nan, ga lamba ɗinta a kashe. Ta yi tsaki ta juya ta koma gida. Ta iske Rama zaune a falo ita da wata yarinya, ita ma sa'ar Rama ɗin ce. Suna kallo suna ɗan fira jefi jefi. Ta ce samun waje uban mai kike ma a falo? Rama duk ta ruɗe ta ce ki haƙuri, ba kuwa na yi shine na kawo ta nan. Kafin ta ƙarasa ta wanke ta da mari, har kin yi matsayin da zaki kalli ido na ki ce kin yi baƙuwa kin kawo ta falo, tunda falon ubanki ne ko? Ta yi shiru tana kuka. Ƙawar Rama mai suna Nana ta ce haba anti, mai ta miki haka? Ta daka mata tsawa, yi min shiru ko in nakaɗa miki duka, maza ki fitar min a gida. Nana duk ta ruɗe, ta yi saurin ɗaukan jakanta ta bar gidan. Ta kama Rama ta nakaɗa mata duka sannan ta jefa ta waje ta ce kar ki kuskure ki ƙara kawo min wasu falo daga yau. Rama ta zauna ta ci kuka sannan ta tashi ta yi ɗaki don ba ta son Hajiya Amina ta sani, kar hankalinta ya tashi. Ta ce a'a a'a, ina na har ta wuce ne? Ta ce eh, ta wuce yanzu. Hajiya Amina ta ce Rama, kuka kika yi? Ta yi saurin yin murmushi ta ce a'a momi, bacci nake ji. Ta bi ta da ido don ta tabbata kuka ta yi, amma gadon ba ta son faɗa mata yasa ta ƙyale ta. Nana ce zaune gaban mamanta mai suna Hajiya Sa'adatu tana ta mata kuka, duk hankalin uwar ya tashi. Ta ce Nana, Wai me ke damun kike ta min kuka tun da kika dawo? Nana ta bata labarin abin da ya faru, ta ce, shine kike ta kuka haka? Ita ina mahaifiyar Rama ɗin? Nana ta ce, Momi tana gidan, akwai wata yarinya da ta taɓa bani labari akan an kashe babansu ne. Shine kanin babansu ya mamaye komai na gidan, ya maida su kaman bayi. Hajiya Sa'adar ta tausaya musu sosai, ta ce, ki yi haƙuri, zan taimaka musu, kin ji? Nana ta yi dariya na jin daɗi. Wayan Hajiya Sa'a ɗin ne yake ƙara, ta ɗauka da murmushi a fuskanta, ta ce, son, ya kake? Daga ɗayan ɓangaren ya amsa da lafiya mom, ina nan tafi next week. Hajiya Sa'a ta ji daɗi, ta ce, to son, Allah ya kawo min kai lafiya. Ya amsa da amin. Da ta ce, momi, yayi Aliyu ne? Ba ni shi. Ta amsa wayan, ta ce, haba bros, shine ka daina kira na ko na ya fushi da kai? Daga ɗayan ɓangaren ya ce, haba ƙanwata, ki haƙuri, ayyuka ne suka min yawa. Ta ce, aiki ya fi ni ko bros? Ya ce, a'a haba ƙanwata, ta ya zan haɗa ki da aiki? Kin fi aiki mana. Ta sa dariya. Nan suka ci gaba da fira na yan uwa. Daga ƙarshe suka yi sallama. Waya waye Nana? Nana kawar Rama ce, a Islamiyya suka haɗu suka kulla ƙawance, sun shaku sosai. Ganin Rama ba ta zuwa Islamiyya sa Nana ta zo gidan su Rama ɗin, shine har abin ya faru. Mahaifin su Nana mai suna Alhaji Mustapha Dawaki mai kuɗi ne sosai, ya gaji kuɗi wajen iyayen shi, gashi dan boko ne na gaske, ya taɓa riƙe minista na agric sau shida. Matar shi ɗaya Hajiya Sa'a, sai yaran shi biyu, Aliyu da ke ƙasar London yake aiki, sai na Firdausi da yanzu take shirin zana jarabawan ƙarshe na secondary school. Safiya ce zaune a kusa da Alhaji Junaidu, duk babu mai yi ma wani magana. Can dai ta daure ta ce, Junaidu, ina son magana da kai. Ya ce, ina ji. Ta ji daɗin kula ta ɗin da ya yi, ta ce, ina so a haɗa auren Auwal da Rahma domin ƙara ƙulla zumunci, kuma kaga duk abin da yake yi, in yayi aure zai daina. Yayi shiru kamar yana tuna wani abu. Jin yayi shiru yasa ta fara karaya. Can ya ce, zan yi tunani a kai. Ta ce, haba Junaidu, wani tunani kuma? Kawai ka yarda. Yayi ɗan murmushi ya ce, yanzu ba da ba ne. Safiya ta tsaya da mamaki tana kallon shi. Tabbas dole in ɗau mataki akan Junaidu gobe gobe. Ta yi tsaki ta bar ɗakin. Washe gari tun da asuba ta bar gidan ta nufi gidan Zainab. Ta ci sa'a tana nan, ta sauƙi ajiyan zuciya, ta shiga gidan tana ta sallama shiru, sai da ta sa dutse ta buga kofan wajen sau huɗu kafin Zainab ɗin ta ce, waye? Cikin muryar bacci take magana. Safiya ta ce, ki buɗe, ki buɗe ƙofa, ni ce. Jin muryar Safiya ya sa baccin ya gudu. Ta ce, Safiya, ke ce a wannan lokacin? Anya lafiya kuwa? Ta buɗe mata kofan, Safiya ta shige da sauri, sannan ita ma ta bita. Safiya ko zama ta kasa. Zainab ta ce, ki zauna mana Safiya, wai me ke damun ki? Anya lafiya kuwa? Ta ce, ina lafiya Zainab, na tauna ma kaina asiri. Zainab ta yi waje da ido ta ce, ba dai kin faɗa musu mu muka kashe Zubairu ba? Ran Zainab a ɓaci take magana. Tambayan Safiyan ta kwashe komai ta faɗa ma Zainab, sannan ta ɗaura da tambayan ta miye mafita. Zainab ta ce, wallahi Safiya kin bani mamaki, ke yanzu har akwai abin da zai sa ki yi kankancin faɗan wannan maganan kenan? Nan gaba wa ya san abin da zaki? Ta ce, haba ƙawata, na zo ki taimaka min kuma kin ƙara, wato kina ƙara ta san min da hankali. Zainab ta yi tsaki ta ce, to yanzu ya za mu yi? Ta yi cirab ta ce, ina so mu je wajen boka yanzu domin wuyan Junaidu ya yi kauri. Zainab ta ce, shikenan, amma ki bari an jima sai mu je kafin gari ya ƙara wayewa. Safiya ta ce, haba Zainab, in za ki taso mu je kawai, ki zo mu je, ni na san yadda nake ji a raina. Ganin kamar Safiya ta ji haushi yasa ta miƙe ta ɗauko wani figaggen gyale ta yafa suka fita. Safiya ke tuka motar tana ta shira da gudu don burin ta bai wuce ta ganta gaban boka ba. Zainab dai ta ce, Safiya, mu je a hankali dan Allah, wannan gudun kamar zaki tashi sama. Safiya dai bata kula ta ba, sai gudu take shirarawa kamar Zainab din ta ziga ta ta ƙara gudun motan. Zainab ta ce, dan Allah ki tsaya in sauka, kar ki je ki kashe ni a banza. Ga mamaki ta Safiya ta taka birki ta tsaya tana kallon Zainab din alaman ta fita din. Da haka Zainab ta ce, mu je ƙawata, wasa nake miki, ai duk wuyan da zan sha in dai akan ki ne zan jure. Ta yi tsaki ta ja motar. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka yanke hanya suka shiga daji. Babu komai sai kukan tsuntsaye da wasu ƙwari ake ji a dajin. Suka yi fakin ɗin motar a wani waje don motar ba za ta inda za su ba. Suka fara tafiya a ƙafa. Aƙalla sun yi tafiyan kilomita 7. Zainab duk ta gaji, sai nishi take tana haki, amma Safiya babu alaman gajiya a tare da ita. Suna ta hawa duwatsu har suka karasa wata bukka. Zainab ta yi ajiyar zuciya, sun ga mutane a wajen suna layi. Safiya ta yi ɗan tsaki ta ce, kin ga duk sauranmu an riga mu, yanzu sai mun jira.
Suka nemi waje suka zauna don jira. Wasu ma suna ta zuwa wajen har layi ya zo gansu, suka zagaya suka je wajen bokan a bayan bukkan. Suka zauna tare da tankwashe kafa. Ta ce, "Boka, ina cikin tashin hankali, ka taimaka min." Ya yi dariya ya ce, "Na san abin da ya kawo ki, ko ba so kike a mallaki mijinki ba sai abin da kika ce?" Ta yi sauri ta ce, "Haka ne boka, so nake a maida shi baya ganin kowa sai ni." Boka ya dariya ya ce, "An gama." Ya ɗauko wata tantabara mai rai ya ɗaura mata laya guda uku, sannan ya koma ɗauko wata ya ɗaura mata laya biyu. Ya fara magana a kunnen tantabaran yana faɗin, "Ina so ku tashi sama, kar ku sake ku sauko har abada." Sannan ya sake su suka tashi sama. Ya ce, "Kin ga wa'innan tantabarin da suka tashi? Sun tashi da duk wani tunani na mijinki, zai manta komai. A yanzu babu abin da zai dinga yi sai wanda kika ce mai zai yi." Ta yi murmushi na jin daɗi. Sannan ya ɗauko wata baƙar mage, idanta ta yi ja, ya ba ta allura guda biyar, ya ce ta soka jikin magen. Ta amsa ta fara sokawa. A lokacin Junaidu na kwance, ya ji kamar ana harbin shi, yana ta kwala masafiya kira. Duk ya hargitse 'yan gidan, ya hargitsa 'yan gidan, yana tambayan su ina Safiya ta je, babu mai bashi amsa sai inna Saude da take kuka wai ko an haukata mata yaro ne. Safiya tana soka ma magen allura tana ihu har ta gama, sannan ta ba bokan magen. Ya amsa yana dariya, ya sa magen cikin wani ƙwarya ya rufe, ya ce, "Ki tashi ki je gida, za ki sha mamaki." Ta yi godiya sannan ta zube mai kubban kuɗi suka wuce. Safiya na tuƙi ta kalli Zainab ta ce, "Kin san wani abu ƙawata? Wallahi a yanzu bani da wani buri face in ga Awwal ya auri Rama. In hakan ta faru zan fi kowa murna, domin yarinyar na da hankali. Kin ga in ya shiryu sai ya kora ta, in kuma ya ga zai zauna da ita shikenan." Ta sa dariya na mugunta. Zainab ta ce, "Dariyar mai kike yi?" Ta ce, "Ina so in koya ma Junaidu hankali, wai har ina faɗa yana min musu." Zainab ta ce, "Ai ke kika tsaya wasa, wallahi in ina gaya miki tuntuni ki san abin da zaki yi, kin ki yarda." Safiya ta ce, "Kamanya?" Zainab ta yi dariya ta ce, "Ki duba wannan dukiyar da kuke ciki, amma kin ki kwashi rabanki, ke tsaya kina wasa. Jibi wulakancin da ya miki, nan gaba wa ya san mai zai faru?" Safiya ta ce, "Gaskiya ƙawata kin yi tunani, wallahi ban taɓa kawo wannan tunanin ba a raina, shi yasa nake son ki wallahi." Zainab ta yi dariya ta ce, "Na dai faɗa miki ki san na yi." Gida ta nufa kai tsaye, tana shiga gidan Alhaji Junaidu ya zo da sauri ya riƙe ta yana faɗin, "Haba Safiya, ina kika je kika sa ni cikin damuwa? Kin san ba zan iya rayuwa ba sai da ke." Ta yi dariyan jin daɗi ta kalli Zainab suka kanna ido alama aiki yayi kyau. Ta ture shi ta ce, "Ka rabu da ni, ka yi gida, ka rabu da ni." Ta yi gida ya bi ta da sauri yana bata haƙuri. Zainab ta shigo, yana ganin ta ya yi kicin ya ɗauko musu breakfast, ya zuba musu chips and egg, sannan ya haɗa musu tea. Jiki na rawa Safiya ta kalle shi ta ce, "Ba mu waje za mu yi magana, in mun gama sai ka dawo." Jiki na rawa ya wuce. Yana fita suka kwashe da dariya. Safiya ta ce, "Yau ina cikin farin ciki ƙawata." Zainab ta yi dariya ta ce, "Ƙawata, ni ma sai a cika min alƙawari na." Ta ce, "Na me ƙawata?" "Na ce miki ina son zuwa Dubai saro kaya." Safiya ta ce, "Oho, ai baki da matsala, kin yi min halacci." Ta kwala ma Junaidu kira, ya zo jiki na bari ya ce, "Gani." Ta ce, "Ba mu ƙawata miliyan 2." Ya ce, "To." Jiki na bari ya ɗauko ya bata. Zainab cike da murna ta yi godiya ta bar gidan. Ya zo ya zauna yana ta magiyan akan ta faɗa mai bayan mata take fushi da shi. Ta ce, "Ba na ce ka haɗa auren Rama da Awwal ba kaki?" Ya ce, "Haba Safiya, ta kan wannan kike fushi?" Ta ɗaga mai kai alaman e. Ya yi murmushi ya ce, "Yaushe kike so a yi auren?" Ta ce, "Nan da sati 2 masu." Ta ce, "Nan da sati 2." Ya kalle ta ya ce, "An gama." Ta yi murmushi mai cike da jin daɗi. A daidai lokacin Adamu ɗanta na biyu ya shigo gidan fuska a ɗaure, ko kallon inda iyayen nashi suke bai yi ba. Ganin haka Safiya ta fara, "Adamu, lafiya kuwa na ganka haka?" Ya yi banza da ita, shi dai Junaidu ido kawai ya kafa musu yana kallon su. Ta masa kusa da shi ta ce, "Haba Adamu na, wai miye?" Ya ce, "Dalla ki rabu da ni, kin dame ni." Ya yi tsaki ya bar falon. Ta saki baki tana kallon shi ta fara tambayan kanta wai me yasa yaranta suka raina ta ba sa ganin girmanta, suka raina ta ba sa ganin girmanta. Ta yi ɗan tsaki wanda ya sa Junaidu firgita. Ya ce, "Safiya, mai ya faru? Faɗa min dan Allah." Ta ce, "Babu komai, ina so ka ban kuɗi da za a fara shirin bikin." Ya ce, "To." Jiki na ɓari. "Nawa kike so a baki?" Ta ce, "Miliyan 5 ma ya isa." Ya ce, "To shi kenan, zan je banki in ciro miki." Ta ce, "To." Ta tashi ta yi ɗakin ta. Hajiya Amina zaune a ɗakin ta, gefe kuma Usman ne da Rama suna ɗan taɓa fira jefi jefi.
Hajiya Amina ta ce, "Usman, wai yaushe masu hayan gidan za su tashi ne?" Ya ce, "Kamar cikin satin nan ne." Ta ce, "Shikenan, Allah ya kai mu." Ya amsa da amin. Ya miƙe ya ce, "Momi, bari in ɗan zaga in ga gari." Rama ta yi carab ta ce, "Ko in raka ka ne, ni ma in ga garin." Ya harare ta da wasa ya ce, "Tun da ni sa'anki ne ko?" Ta ce, "Ya Usman, Allah ya baka haƙuri, ni da ma wasa nake ma." Ya ce, "Jibe ta, inda zan ce mu je zuwa za ta yi." Ta yi dariya ta ce, "Ai ko ka ce ba inda za ni, in kuma kana ganin wasa ne to ka gwada." Ya dariya ce, "Momi, kin jira ma wai ni za ta mawa yau?" Hajiya Amina ta yi dariya ta ce, "Kun fi kusa, ba a shiga tsakaninku." Ya dariya sannan ya kalli Rama ya ce, "To zo mu je." Ta tashi da sauri tana faɗin, "Da gaske ya Usman?" Ya dariya sosai tare da faɗin, "Kin ji kunya, har da wani ko na ce mu je ba inda zaki." Ta turo baki irin na shagwaba ya ce, "Mu je." Ta ce, "Na fasa, ka je kawai." Ya ce, "Haba kanwata, ya kuri, ki zo mu tafi." Da ƙyar ya lallashe ta, ta ɗauki hijab ɗinta suka fita. Sun yi tafiya mai nisa a ƙafa, suna tafe suna hira gwanin sha'awa. Ta ce, "Ya Usman, ina son zuwa Gadon Ƙaya, gidan ƙawata Nana, ran da ta zo inna Safiya ta kore ta, ina so in bata haƙuri." Ya ce, "To shikenan, ina da 300, mu je zai kai mu." Ta ji daɗin hakan, suka tsayar da mai adaidaita suka hau. Ta gane gidan su Nana, ba su sha wani wahala ba, kai tsaye gate ɗin gidan suka nufa, suka yi knocking. Wani soja ya fito yana tambayan su ko lafiya. Rama ta ce, "Na zo wajen Nana ne." Sojan ya ce, "Ta san da zuwan ki?" Ta ce, "A'a, ba ni da waya, ban faɗa mata ba." Ya ce, "To ya sunanki?" Ta ce, "Ramatu Zubairu." Ya ce, "Ina zuwa." Ya rufe gate ɗin ya koma ɗakin shi ya buga wayan cikin gidan. An koci sa'a Nana ɗin ce ta ɗauka. Bayan ya gaida ita ya ce tana da baƙuwa mai suna Ramatu Zubairu. Ta yi sauri ta kashe wayan. Ganin haka ya fito ya ce su wuce, ba ta san ganin kowa. Jiki a sanye suka juya. Har sun yi nisa suka hango Nana na kwala ma Rahma kira, tana haki alaman ta ci gudu. Da sauri Rahma ta ƙarasa gare ta, suka runguma juna suna murna. Usman ya ƙaraso inda suke. Nana ta kafe shi da ido, ita tunda Usman yana wato Usman yana burge ta. Ta gaida shi sannan ta ce su zo su shiga. Ta kalli sojan ta ce, "Wannan best friend ɗina ce, duk sanda ta zo ka buɗe mata ƙofa ta shigo." Ya ce, "Okay madam." Suka shiga gidan. Gidan babban gida ne, akwai ma'aikata sosai a gidan, kowa yana harkan shi. Babban falon gidan ta sauke su, ta sa aka cika musu gaba da kayan ciye-ciye da drinks kala-kala. Ta ce musu tana zuwa. Bata daɗe ba sai ga ta ita da mamanta sun ita da mamanta inda sun suka gaida ta, ta amsa da fara'a har suka ɗan taɓa fira kaɗan kafin ta ba su waje. Rama ta kalli Nana ta ce, "Dan Allah ki haƙuri akan abin da ya faru nan." Nana ta ɗaura fuska ta ce, "Me na ban haƙuri kuma? Sai ka ce ke ce kika min laifi." Rama ta ce, "To ai amma saboda ni aka wulaƙanta ki." Nana ta kalli Usman ta ce, "Yaya Usman, ka ce ta daina bani haƙuri." Yayi dariya ce, "Ai kun fi kusa." Ita ma dariyan ta yi, suka ci gaba da hira. Sun yi wajen awa 1.5 a gidan. Usman ya ce ma Rama ta tashi su wuce. Hakan bai ma Nana daɗi ba don ta ji daɗin zuwansu. Ta ce, "Bari in kira mama ku yi sallama." Ta haura sama ta kira Hajiya Sa'a, suka yi sallama. Ta ba su 50,000, suka ki amsa, da ƙyar suka amsa tare da godiya. Sun fito haraban gidan wata mota ta shigo gidan. Gaba ɗaya glass ɗin motar baki, ba a ganin na ciki. Aka buɗe ƙofar mota amma na cikin motar bai fito ba. Tun da ya shigo gidan ya yi tozali da fuskanta ya ji wani faɗuwan gaba, gaba ɗaya ya tafi, gaba ɗaya ta tafi da imanin shi. Ganin kamar za su fita yasa ya fito da gudu da gudu. Nana ta saki ihu ta rungume shi tana faɗin, "What a surprise! Kai da ka ce nan da one week sai ga ka yau." Ya yi murmushi ci, "Dama so nake na yi surprising ɗinki." Ta yi dariya sannan ta ja hannun shi wajen su Rama ta ce, "Rama, kin ga bros ina Aliyu?" Rama ta gaida shi, muryar ta yadda ki dodon kunnen shi. Sai da ta gaida shi sau biyu sannan ya amsa, suka gaisa da Usman ma yana ta nanata sunan Rama. Ya yi murmushi tare da faɗin, "Nice name." Rama ta ce, "Mun tafi, ki koma kawai daga nan." Nana ta ce, "Shikenan, sai na zo." Rama suka fita. Aliyu ya bi ta da kallo tun da yake bai taɓa ganin yarinya mai kyan Rama ba. Ya je ƙasashe da dama amma bai ga macen da ta tafi wato da tafi Rama kyau ba. Nana ce ta kase shi da faɗin, "Gaskiya bros, na ji daɗin ganin ka." Yayi dariya har suka shiga gida. A lokacin da su Rama suka je gida suka ba Hajiya Amina kuɗin da aka ba su, ta yi godiya sosai. Usman ya ɗauki 20,000 ya ce zai siyo musu kayan abinci. Hakan ko aka yi. Safiya na ta shirin biki ita da ƙawarta Zainab ba da sanin Hajiya Amina ba. Ranar.
Ta sami Awwal ta mai magana ko yana son Rama, ya ce ai ya daɗe yana son ta, amma yarinyar ba ta da kunya, wai ta raina shi. Safiya ta yi dariyar mugunta ta ce in ka aure ta ba sai kai maganin ta ba. Ya ce haka ne, kin ban shawara. Ya tashi ya fita. Tun ranar da Aliyu ya dawo ya ga Rama kullum da masifan son ta yake kwana kuma yake tashi. Ya da yanke shawarar ɗaukar Nana ta kai shi gidan su Rama ɗin dan ya faɗa mata abin da ke ran shi. Washe gari da safe ya ce ma Nana ta zo ta raka shi gidan ƙawarta, yana son ganin yayanta. Bata kawo tunanin komai ba suka nufi gidan su Rama ɗin. A daidai lokacin ta fito za ta kai ma Abba jakan kati da ya manta da shi. Nana ta ƙwala mata kira, ta zo da sauri tana faɗin ke ce da safiya haka? Ta yi dariya ta ce ni da ya Aliyu ne. Rama ta zagaya ta gaida shi, ya amsa cike da ƙaunarta. Ta zo za ta zaga, ya ce dan tsaya, ina son magana da ke. Ta ji gabanta ya faɗi. Ta dai daure ta tsaya. Nanar da ke cikin mota ganin haka yasa ta gane inda dan uwan nata ya dusa. Aliyu ya gaya ma Rama abin da ke ran shi, kuma ita ta amsa mishi, domin ita ma tun san da ta gan shi ta ji tana son shi. Ganin kamar ya fi ƙarfin ta yasa ta cire abin a ranta, amma duk da haka kullun da ƙaunar shi take kwana. Tun daga ranar suka kulla soyayya ita da Aliyu, har Hajiya Amina ta san da Aliyu. Bikin Rama ya rage saura kwana 2 amma ba su sani ba. Sun dai ga gidan yana ta cika da mutane. A yau sati aka ɗaura auren Ramatu Zubairu da Auwal Junaidu. Wajen ƙarfe 8 na dare aka zo ɗaukan amarya, sai a nan Hajiya Amina ta san abin da aka yi. Rama da ke kwance a gado ta ga an tsaya a kanta, duk ƙawaye Inna Safiya ta gani, kana ganin su kaga 'yan duniya. Wata daga cikinsu ta ce kai yarinyan kyakkyawa, amma Safiya ko 'yar duniya, ina ta samu wannan yarinya? Ɗaya daga cikin ƙawayenta ta ce ke 'yar wan mijinta ne wanda ya rasu ai. Ta ce ki ce auren zumunci kenan aka yi. Saka kwashe dariya. Wata ta ce to amarya tashi mu ci. Safiya da iskanci take, amarya guda a ce ko kwalliya bata sa an mata ba. Saka saki shewa. Ita dai Hajiya Amina ta tsaya kallon ikon Allah, ta ga kuma iya gudun ruwansu. Wata daga cikin ƙawayen wanda suke kira da Fagal duk ta fi su daƙewa, ta kamo hannun Rama ta tashi mu je, ana magana kin kafa mutane da ido kamar saranki. Suka saki dariya. Wata ta ce ke Fagal kika sani ai kin san mata yanzu daga sun san namiji jin su suke, kowa ma tsaran su ne. Fagal ta ce gaskiyan ki fa, dan daga ganin wannan yarinya ta san namiji. Ran Hajiya Amina ya bashi, ta zo ta fisge hannun yarta suka bi ta da kallo. Fagal ta ce yau na gaskiya ke kuma malama kanki ɗaya kuwa. Hajiya Amina ta ce ku fitar min a ɗaki, kuma babu inda Rama zata. Fagal ta ce au yanzu na ji zance, ashe ke ce uwarta. Ke in banda matsiya an rufa ma yarki asiri an aure ta, har wani isa kike kina batsewa kina ba wato kina ba inda za ta. To in baki son ta zauna zaman aure sai ki ban ita na haɗa ta da masu hannu da shuni, domin wannan kyan nata babban kadara ne, kin ga kyayi maganin talauci. Ran Hajiya Amina ya kuma ɓaci da ja hannun Rama suka yi waje, su ma suka rufa mata baya. A falo suka haɗu da Junaidu da Safiya da Inna Saude da wasu ƙawayen Safiyan, su ma duk suna zaune. Fagal ta ce yauwa Safiya, wannan wace irin mata ce mara sa'a haka, ta kame ya ta riƙe tana faɗin ba inda za ta, arziki na kiranta tana kaucewa. Inna Saude ta ce Amina ki saki hannunta a kai ta ɗakin mijinta. Ta kalli Ina ta ce ban taɓa miki musu ba, baki taɓa gaya min magana na ƙetare ba, amma yau zan yi. Junaidu ya tashi tsaye yana huci tare da faɗin ki Amina ki iya bakinki, ki san wa kike ma magana, na faɗa miki. Ta ɗan murmushin takaici ta ce yanzu ku mai kuke nufi da mu? Safiya ta ce yanda kike nufi, yarinya dai mun mata aure, da haka dole a kai ta ɗakin mijinta. Rama tun da ta ji zancen an mata aure take ta rusa kuka tare da baƙin ciki. Hajiya Amina ta ce ni ce uwar Rama, ni na haife ta, ina da iko akan ƴata, dan me za ku yi mata aure ba tare da sani na ba? Kun sha yi mana abu ina shiru, amma wannan karan ba zan ɗauka ba, ba zan jefa rayuwar ƴata cikin hatsari ba. Kun maida ni kaman ba kowa ba. Ku yi mata aure ba tare da sani na ba, ko in naku aka ma haka za ku ji daɗi? Jin haka Inna Saude ta fara rusa kuka tana faɗin lallai Amina yanzu mu kike faɗawa maganganu, abin da Zubairu bai taɓa yi min ba yau ke gashi kina yi. Ki dubi tsaban idona ki dinga gaya min baƙaƙen maganganu. Wallahi da Zubairu na raye na yi wannan hukuncin babu abin da zai ce, sai dai ya yi min godiya. Dama ke ce kike hana shi zumunci tun yana raye. Amina dai ta tsaya tana kallo.
Ta tare da wasu zafafan hawaye da ke zuba a idonta. Ta tuna sanda take faɗa ma Zubairu akan ƴan uwan shi ba sa son shi, a lokacin ya fushi da ita sosai, har yake faɗa mata inna uwar shi ce, ita ma yana so ta ɗauke ta a matsayin uwa kuma ta zama mai biyayya a gare ta tare da duk wani abu da ta faɗa. Wani hawaye ne kuma zubo mata, ta saki hannun Rama tare da faɗin, "Ga ta nan, Allah ya sa haka shine alkhairi." Rama ta yi sauri ta riƙe mamanta tana faɗin, "Haba momi, sai ka ce ba kya so na? Momi, Awwal fa suka aura min, wallahi ba na son shi, ina da wanda nake so, amma rasa wanda za a bani sai mashayi mai shaye-shaye." Safiya ta daka mata tsawa tare da faɗin, "Ki iya bakinki." Hajiya Amina ta kalli Rama ta ce, "Ki je Rama, Allah yana tare da ke, da kurintsi da kuya, kar ki taɓa saɓa mijinki, ki zama mai biyayya, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara daga Ubangiji. Duk bawa Allah yakan jarabce shi, in mutum ya haƙuri sai ya zamo sanadin shiga aljannan shi. Sannan kar ki manta da ibada, ki je ki je, Allah ya yi miki albarka." Ta saki kuka mai ƙarfi tare da cewa, "Momi, da na san wannan ranar za ta riske ni, da na roki Allah mutuwa na tun kafin ta same ni." Hajiya Amina ta toshe mata baki tare da faɗin, "Kar ki kuma faɗin haka, na faɗa miki ki yi haƙuri, ki jure don ki ci jarabawa, domin wannan jarabta ce kuma haka Allah ya tsara, babu makawa sai ta faru. Da haka ki daina kuka, Allah baya bacci, yana amsa addu'ar duk wanda aka zalunta." Tana faɗa haka ta yi sauri ta bar falon, suka ja hannun Rama suka nufi mota da ita. Tafiya suke amma ba ta san inda suke dosa ba. Ta shiga cikin tunani, yau ni aka ma'aure da Awwal ba tare da sanin mahaifiyata ba, balle ni, sannan babu wani dangi na da yake da ya rako ni don kai ni ɗakin miji kamar yadda duk wata amarya ake kawo ta tare da ‘yan uwanta. Wani hawaye mai zafi ya zubo mata, ta tuno da Aliyu, yanzu an raba mu kenan, duk irin son da nake ma Aliyu yanzu ya tashi a banza kenan. Idan Aliyu ya ji wannan labarin ya zai ji? Anya ba zai ɗauke ni mayaudariya ba? Tsayawan motan da motan ya dawo da ita daga tunanin da ta fara. Fagal ta ce, "Fito mana, yau na ga ja'ira." Ta fito suka fara tafiya, ko gabanta ba ta gani suka shiga cikin gidan. Ɗaki suka yi da ita, ko gado babu sai katifa, ta zauna a ƙasa kan ledan ɗakin. Su Fagal suka gama batsansu suka kama gabansu. Ganin ita kaɗai yasa ta saki wani sabon kuka mai cin rai tare da faɗin, "Yanzu haka zan zauna har ƙarshen rayuwana tare da Awwal ɗan shaye-shaye wanda kullum cikin sholi yake da wiwi? Allah kai ka san abin da zai faru da ni nan gaba, ni bai warkace. Idan auren nan alkhairi ne, Allah ka sa min haƙurin zama da shi sannan ka shirya shi. Idan kuma babu alkhairi, Allah na roƙe ka raba auren nan da gaggawa. Allah kai ne masanin abin da ke raina, wallahi bana son wannan auren, ba zan gudu ba ko in aikata wani mummunan abu ba, ina guje ma kaina faɗawa halaka har kar in zo ban ji daɗin duniya ba, in je lahira ma ban da rabo. Allah ka tausaya min." Haka dai ta rusa kuka. Gashi an ɗauki wuta, gidan duhu, duk tsoro ya kama ta. Ta koma gefe ta kankame jikinta har ta ɗan fara bacci, ta ji ƙara kamar mutane na shigowa gidan. Ganin an hasko ta yasa ta yi sauri ta tashi daga Awwal da abokan shi duk cikin maye suke. Awwal yayi dariya yana faɗin, "Gata nan, wallahi ni take jira." Wani daga cikin abokin Awwal ɗin ya ce, "Baba, wallahi ya kamata a ce ni ma kafan dama mu ci amarci da amarya, wallahi tana da kyau." Duk maganan da suke yi cikin maye suke yin ta. Awwal ya ce, "To shikenan, amma minti 2 na baka za ka yi." Ya nufi Rama wanda gaba ɗaya ta tsure, ta zo za ta tashi ya kamo ta. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu cikin shiri na gaba domin mu ce yadda za ta kaya. Mun gode.